Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 29. Baki ɗaya suka amsa da amin domin sun gamsu da bayanan babba. Ladi ne kalli babba ya ce, "Masha Allah babba, mun gode sosai da wannan bayanin da kai mana, tabbas mun gamsu, Allah ya saka da alkhairi." Suka amsa da amin. Kaɗan su babba ya ce, "To yanzu magana aure a ina aka tsaya? Don yanzu ya kamata a ce a yi na Amira kawai a haɗa ga baki ɗaya a huta." Kallon babba abu ya ce, "A babba, a bari dai tukun na muga yadda jikin yarinya yake, sannan bai kamata daga dawowar ta a yi mata magana aure ba." Kallon abu daɗi ya ce, "A'a yaya, ka bar shi dai a yi a huta baki ɗaya. Ka san halin ɗan yau, yanzu sai ka ga hankalinta ya karkata wani wajen, gwara kawai a yi a huta." To shi kenan, duk yadda kuka tsara, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Gabaki ɗayan suka amsa da amin. Aryan kuwa wani irin sanyi ya fara ji yana shiga duk wani kafofi na gashin jikinsa. Wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke tare da limshe idanuwansa. Kallonsa babba ya ce, "Aryan, kai da Anisa baki ɗayan ku kuna sakaci da addu'a sosai. Ku dage da addu'a sosai tare da neman kariya daga Allah." Kallon babba ya ce, "Insha Allah babba, na gode, Allah ya ƙara girma." Daga nan kuma magana auren suka fara, sun daɗe sosai kafin kowa ya miƙe ya bar falon. Aiman ne zaune a falo, a falon momi yana karya, a gefen sa Anisa ce zaune, sai 'yan yaranta da suke kwance daga gefen su. Suna zaune har Aiman ya gama karyawa, sannan ya kalla Anisa ya ce, "Sannan Hajiya Anisa, shine ko da wasa ba a taɓa bani labari ba." Murmushi ce ta ce, "Ai labari na ba abu ne mai daɗi da zan baka ba." Murmushi ya ce, "Haka dai kika ce, amma kin gani kamar yi min daɗi sosai, kuma yanzu ya bani damar da nake nema." Kalarsa ce ta ce, "Wata irin damuwa kenan ya Aiman?" Gyara zaman sai ya ce, "Anisa, ba zan ɓoye miki ba, tun ranar da na haɗa idanuwa da ke akan hanya Allah ya ɗora min ƙaunar ki a zuciyata. Ina son ki Anisa, so mai tsanani, ina fatan ke ma kina so na kamar yadda nake son ki." Murmushi ne cike a fuska Anisa, amma bata ce kuma ba, sai sun koyar da kanta da ta yi. Kallon ta Aiman ne ya ce, "Ki yi magana man, ko dai ba kya so na ne?" Ya faɗa cike da shagwaɓa. Murmushi Anisa ta sake tare da rufe fuskar ta ce, "Ina son ka mana." Dariya Aiman ne ya ce, "Da gaske kina so na? Washe dai ni ɗan gata ne, yau da mami za ta ji zazzafin labari mai daɗi." Kunya ce ta saka Anisa rufe fuskarta da mayafin jikinta. Aiman kuwa murna yake sosai. Sun daɗe suna hira kafin mami ta shigo falon, suka ɗaura da hirar tare. Duk da Anisa ta kasa sakewa da mami don ta fara jin kunyarta. Sun daɗe sosai a haka kafin Aiman ya fita saboda kiran sallah azahar da ake yi. Maryam ce zaune da Amina a falo. Mama sun yi jungun-jungun baki ɗayansu. Kallon Amina Maryam ce ta ce, "Wacin yaushe mama ta fita ne Amina?" Numfasawa Amina ce ta ce, "Tun jiya fa anti. Tun jiya fa anti Maryam, ni wallahi an na fara tsorata, ga kuma daɗi shi ma sai zuwa neman ta yake. Da alama dai bai san inda ta je ba. Allah ya sa dai lafiya." Shiru Maryam ce tana tunani ina mahaifiyar ta tafi, gashi kuma wayar ta ba ta shiga. Dadi ne ya sallama ya shigo falon. Amsa suka yi gabaki ɗayan su sai da ya shigo falon sannan ya kalli Maryam. Ya ce, "Ke kuma lafiya? Me ya kaki?" Kuka Maryam ta fashe da shi tare da cewa, "Daɗi, wallahi na gaji da auren Hamza. Hamza baya sona, baya ƙaunata daɗi, kullum sai ya min duka. Sannan na wanke mishi kayansa. Kowane irin aiki ni ce nake yi masa a gidan. Sannan daɗi har mata yake kawowa cikin gidana, har cikin ɗakina." Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Shiru daɗi ya yi na ɗan wani lokaci, tabbas da zai bi ta abin da mama ta mishi. Sai ya kora Maryam gidan Hamza, ko kashe ta ne zai yi babu ruwan shi, to amma bai kamata ya biyo wa zuciya ba. Hakan ne yasa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki tashi ki je ki shiga ciki ki wanka ki huta. Zuwa anjima ko gobe za mu yi magana. Mahaifiyar ta ku bata dawo ba?" Miƙewa tsaye ta ce, "To daɗi, na gode, bata dawo ba." "Ok Amina, ba kwa buƙatar wani abu?" "A'a daɗi, ba ma buƙatar komai." "Ok," kawai ya ce ya fita ya bar cikin falon. Mama ce zaune ta rafka uban tagumi. Yunwa na kwakular cikinta. Idan bata manta ba, rabanta da abinci tun abincin da ta karya tun jiya da safe. Sace kallon matar da take kusa da ita ce ta ce, "Wai ba ka abinci ne nan?"
Tun jiya da suka kawo ni babu wanda ya sake leƙowa bare su ba mu wani abin da za mu ci. Kalanta matar ta ce, ai abinci kan babu shi, sai azahar za su kawo mana. Buredi ne ɗan ɗari ɗari kowa ɗaya ɗaya, sai kuma ruwa kowa leda ɗaya. A wani zaburar mama ta kalli matar ta ce, na shiga uku. Biredi fa kika ci? Wallahi ni kan ba zan ci biredi ba kamar wata talaka, ta faɗa tana kallon su. Murmushi duk kawai suka mata ba tare da kowa ya mata magana ba. A haka suka zauna har azahar. Ana yin sallah kuwa sai ga ɗan aiki ya kawo musu biredin kamar yadda aka faɗa. Kallon matashin saurayin mama ta ce, kai bawan Allah, yanzu fi sabilillahi biredi ɗaya me zai yi mana? Gaskiya ni kan ba zan ci biredi ba tunda ni kan ba matsiyaciya ba ce. Kallon ta matashin ya yi tare da ɗauke biredin gaban nata ya ce, ki je ki nema a wani wajen. Yana gama faɗin hakan ya fice ya bar ɗakin. Gabaki ɗaya buɗe abin suka suka fara ci suna kora da ruwansu. Bayan sun gama kuwa kowa ya kwanta don cikin su ya samu nutsuwa. Amma banda cikin mama da yake ta faman kukan yunwa. Tun mama tana jurewa ta fara karya ta fara zagaye ɗakin dan ba ƙaramar yunwa take ji ba. Har aka sallar isha'i babu wanda ya leko ɗakin bare ta yi tunanin samun wani abin da za ta ci. Ai kuwa tuni ta fara kukan yunwa tana kiran a taimaka mata kar yunwa ta kashe ta. Kaf cikin matan babu wanda ya yi yunƙurin taimakon mama. Dan ɗan guntun biredin da suka rage saboda yunwar safe. Sosai mama take yunwa taimaka mata da abinci kar ta mutu. Tun mutane ba su kula ta ba har suka harzuka saboda dama ta dame su. Wasu manya-manyan mutane ne guda biyu suka shigo domin hukunta mama akan damun su da take. Ajiyar zuciya mama ta ganin mutane biyu sun shigo. Na ita da a tunaninta sun zo ne su taimaka mata da abin da za ta ci. Kallonsu da sake yi ta ce, yau don Allah ku taimaka min da abinci, yunwa nake ji. Kuma wani mugun mari da suka ɗauke da shi ne sa ta faɗuwa wajen ba tare da ta gama faɗa abin da ta niyyar faɗa ba. Da wani kakkausar murya ɗaya ya ce, uban waye ce ki ɗaga mana murya kina mana ihun yunwa? Ya faɗa yana zazzaro mata idanuwa. Jikin mama ne ya fara rawa, tsoron mutane ya lulluɓe ta, babu abin da take sai hawaye saboda ta ji marin da aka yi mata sosai. Jin ta yi shiru ba ta magana ba ne yasa ɗayan ma wanke ta da mari ya ce, ba magana ake miki ba? Da sauri mama ta ce, ku yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, na tuna ba zan sake magana ba. Ta faɗa tana rarraba idanuwa. Idan kuwa kika sake wallahi sai na yanka miki jijiya, ɗayan ya faɗa sannan suka fita. Kwanciya a wajen kawai mama ta tana kallon saman ɗakin. A hankali matar kusa da ita ta kalle ta ce, dama na faɗa miki ai baki yarda ba, yanzu gashi jikinki ya faɗa miki. Duk da mari biyu kawai kika sha, amma na san zafin sa ya fi duka da bulala, saboda haka sai ki kiyaye bakinki. Ko masa baki ma ba ta ba, tana tsoron ta yi magana zuwa ƙara mata wani mugun marin da ya saka ta fitsari a zaune. Dalilin da yana ta tashi kenan a wajen gudun kar su gani. A wannan wajen bacci ya ɗauki mama, ba ta farka ba sai misalin ƙarfe 2 na dare. Da wata muguwar yunwa ce ta farka. Fitsarin da ya matse ta ne sa ta miƙewa da sauri ta shiga banɗakin da yake cikin ɗakin nasu. Zama ce yake fitsarin tare da wanke jikinta inda ɗazu fitsarin ya dame ta. Har za ta fita ta ji muryar mutane suna magana, da sauri ta tsaya ta matso jikin wundon banɗakin domin ta ji abin da ake faɗa da kyau. Ka saka wa matan nan ido da kyau. Kaga mu yanzu za mu ka saka wa matan nan ido da kyau. Kaga mu yanzu za mu fita, ka kula da su kar a samu matsala. Mu ma gobe za mu dawo idan mun samu wasu. Oke ranka ya daɗe, ba za a samu matsala kuma ba, sai kun dawo. Oke, ina fatan akwai bindiga a hannunka. Iya akwai, to ka kula da kanka. Yana faɗin hakan ya tafiyarsa. Wata muguwa ajiya zuciya mama ta sauke tare da fita daga banɗakin. Waje ta samu a ɗakin har ta ji motocin sun fita gidan, sannan ta fara bubbuga kafar matar gefenta. Tashi ta mugun tsorata tana kallon mama don ita ji a tunaninta waɗannan mutanen ne suka dawo. Lafiyar ki kuwa? Kallon ta mama ce tare da yin ƙasa da murya ta ce, gidan nan ba kowa sai mutum ɗaya. Za mu iya guduwa idan kin shirya. Ƙwarar idanuwa matar ce ta ce, wa ya faɗa miki ba kowa bayan gidan cike yake da ƙarfafan maza? Ke wallahi duk sun fita sato wasu mutanen da kunne na naji suna maganar. Idan kin shirya tashi mu ware, ba ɓata lokaci. Zaro idanuwa matar ce ta ce, ke rufa min asiri, ba zan je a garin guduwa a kama na a kashe a banza ba. Kallon ta mama ce ta ce, yo ai ko baki gudu ba kashe kin za a yi, ke ma kin sani. Ki tashi kawai ki ce ranki yar uwa.
Shiru matar ta yi na ɗan wani lokaci kafin ta kalli sauran matan gefen nata. Ta ce, to su waɗannan ɗin fa, take su duka mu gudu. Tashin su suka yi suka ce su tayi su gudu, gidan ba kowa. Ai kuwa suka miƙe tare da daga gani sama. Mama da ɗaya matar ne a gaba, hankali suka buɗe ƙofar tare da leƙa falon. Ba kowa a falon, sannan ba wani hasken kirki. Hakan yasa suka lallaba suka fito falon tare da buɗe ƙofar a hankali. Wani falon suka sake shiga, nan ma babu kowa amma TV tana aiki. Hakan yasa suka lallaba a hankali suka bar falon da sauri. Wata 'yar siririya hanya suka fara bi wanda ƙofofin ɗaki ne a jere kusan biyar. Jin motsin mutum a cikin ɗaya ɗakin ne ya saka a gaban su yi bugawa. Da sauri suka wuce suka bar wajen. Ajiyar zuciya suka sauke baki ɗayan su ganin su a harabar gidan da haske ya gauraye ko ina da ina. Da sauri suka nufi gate ɗin gidan suka fara ƙoƙarin buɗewa. Mai gadin da fitowarsa kenan daga ban ɗakin ya gansu. Kai, ya faɗa da ƙarfi. Da sauri duk suka juyo, jikinsu yana rawa. Mama ce ta ɗan fara duba-duba wajen idanuwanta suka faɗa kan wani ƙaton ice. Da sauri ta ɗauka ta kwaɗa mishi a kawo, wani uban ihu ya kurma wanda ya ja hankalin mutanen da aka bari a gidan. Da sauri suka buɗe gate ɗin suka fita da gudu. Hura usur ogan nasu yayi, mutane suka dinga fitowa daga lungu-lungu na gidan. Sosai su mama suke gudu a cikin dajin da babu komai sai karnuka da tsuntsaye. Jin ana bin su ne ya saka mama cire zanin ta ta hau gudu sosai. Sauran matan ma gudu suke sosai, har kuwa mai cikin. Tamkar babu ciki a jikinta haka take kwasar gudu. Sosai ƙarshen mazan nan suka take musu baya suke gudu tare da harba bindiga suna bin bayan su mama. Sun ɗauki lokaci sosai suna gudu, Allah ya sa suka shiga cikin garin Adamawa da yake babu nisa sosai a tsakaninsu. Suna shiga cikin garin lokacin ana kira-kiran sallah asuba, gashi su mama sun yi matuƙar gajiya ga azabar kishirwa da take addabar su. Sun zo daidai bakin wani masallaci. Masu satan mutanen nan suka yi harbi, ai kuwa kamar wanda suka saita kafar mama. A take harsashi ya shiga kafarta. Wani uban yi mama ta kwala tare da faɗuwa ƙasa, daidai nan kuma mutane biyar suka fito daga cikin masallacin. Hakan ya sa barayin suka juya suka koma da sauri. Da a wajen suka zube suna mai da numfashi yayin da mama take faman ihun azaba tana kiran kafarta. Da sauri mutane suka yi kansu, ganin jinin da mama take zubarwa ne ya tayar musu da hankali. Ɗaya daga cikin mutanen ne ya ce, kukan bayan Allah, daga ina kuke da asuban nan? Kuma me kuka yi wa mutanen nan suke bin ku? Gabaki ɗayansu babu wacce ta iya amsa sai ruwa da suke kira. Dan halin da suke ciki ne yasa aka ɗauko musu ruwan aka ba su. Ai kuwa nan suka hau sha kamar ba su taɓa sha ba. Juyawa kan mama suka sai suka kwata-kwata ma ba ta motsi a wajen. Ganin hakan ne yasa su rikicewa, da sauri ɗayan ya koma cikin gida kasancewar yana da mota. Ya ɗauko ta, baki ɗayansa aka zuba a motar sannan aka yi asibiti mafi kusa da su. Ko da suka je asibitin, likitoci kin amsar mama suka yi ganin halin da take ciki. Suka ce sai an zo da polis tukunna za su karɓe ta. Duk roƙon da aka yi musu kin yarda suka, sai da mazan suka fita kiran 'yan sanda. Ko da suka je police station ɗin lokacin duk yawancin ma'aikatan ba su fito ba. Wanda suka samu kuma cewa ya yunwa yake ji, ba inda za shi yanzu. Duk roƙon da suka mishi amma sai yaki. Haka suka koma bakin titi lokacin ana sallah asuba. Hakan yasa suka shiga masallaci suka yi sallah. Har 6 na safe ba su samu wani ɗan sandan da ya biyo su ba. Har sun haƙura za su koma asibiti sai ga wani ɗan sanda ya zo. Ai kuwa sun yi sa'a don suna faɗa mishi abin da ya kasu ya amince ya bi su. Ba ƙaramin jini mama ta zubar kuma har lokacin babu wani dakta da ya kula ta. Su kan sauran matan duk suna kwakwance a baranda a asibitin suna baccin wahala. Dan ba ƙaramar gajiya suka yi ba. Sai da suka ga ɗan sandan ya musu magana sannan suka zo suka shiga da mama ɗakin da za su yi mata aiki. Sun ɗauki lokaci mai tsayi kafin suka fito wajen mutanen. Kallon su dakta ya ce, mun yi nasarar cire mata harsashin kafarta amma ta zubar da jini da yawa. Muna buƙatar jini leda 2. Sannan akwai magungunan da za su siya, shi ma yanzu zan rubuta muku. Duk amsawa suka yi da to, sannan likita ya shiga ofis ɗinsa. Godiya sosai suka yi wa ɗan sandan wanda suka ba shi ɗan wani abun ya ƙi amsa. Kallon matan da suke bacci Malam Musa ya ce, Malam Abubakar, yanzu ya zami da matan nan ne don daga ganin su ba hankalin suke ba. Numfasa Malam Abubakar ya ce, tabbas ma abin da na kula da shi kenan. Amma kafin mu yi wani yunkurin mu tambaye su mu ji ta bakunan su mana. Haka ne ya ce wa Malam Musa.
Nan suka nufi wajen nasu domin yi musu tambaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.